Alaramma.
Alhaji.
Yau tsokacinmu na farko, wato kan masu mulki zan dira ga baki ɗayansu.
Na'am.
Wato kada su ƙara bari masu ƙarya suna su riƙa yi musu barazana.
Na'am.
Farko shine duk abin da suka san daidai ne zai taimaki ƙasa, su riƙa kallon ƙasa da al'umma kawai, menene ya dace a yi ƙasanmu ta ci gaba.
Gaskiya ne.
Kar su damu da cece kucensu da zuwa masallaci da za su riƙa yi suna kafa mumbari suna masa zage-zage, suna cewa ba za su zaɓe su ba. Wallahi la'azimi ba wannan abin ƙarya suke, ba su da wannan capacity ne.
Babu.
Da haka a kowane lokaci a riƙa diban menene zai taimaki al'umma. Hatta kwasan yara da ake zuwa a ce wai an ba su slot na yaran da za su ɗiba su kai su ƙasashen Larabawa su je su koyo waɗannan aƙidun a maido mana su su zama mana guba. Wallahi sai gwamnati ta sa ido kan wannan abu. Duk wani karatun da za a riƙa yowa wanda babu sana'a cikin shi, wallahi banda ta'addanci ba abin da zai haddasa, domin Annabi Muhammad shi ya kawo Qur'ani kuma yana da sana'a.
Ƙwarai ku.
Shi wa koyi da Annabi ne. Da ka sake kana yin karatun addini baka sana'a, kai wa baka koyi da Annabi. Kuma ka ce kai sunanka Ahlus Sunna, wai ma'ana Ahlus Sunna shine koyi da Annabi. To ai Annabi shi wa da sana'a shi.
Ƙwarai ku.
Ayat Qur'ani ta gaya mana: wa qalu ma li hadha rasuli ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Wannan wani irin manzo ne, yana cin abinci kuma yana zuwa kasuwa? Sai Allah ce ba wannan manzon ba kadai, ni duk manzanni na haka suke.
Ƙwarai ku. Ma
Wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la ya'kuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Allah ce dukkan manzanni na suna cin abinci kuma suna zuwa kasuwa. To gwamnati, sai kin cire tsoron waɗannan malaman da shakkunsu, ki tafi straight kawai. Duk abin da kika san zai amfani al'umma ki yi shi, wallahi ba su iya miki komi. Saboda haka duk wani ustazu da ya zo gehen unguwa ya kawai islamiyya, ina masana'anta ba. Shi yasa kaga Masussuka International Schools, sai da muka tsara ta tare da a yi karatun boko sannan a yi sana'a. Yana daga cikin sharuɗanta, sai mun koya maka sana'a a wannan makarantar, sannan kuma mu koya maka ilimin boko, sannan ka san ilimin addini, don ya zama ka miƙe da ƙafafuwanka. Dalilin da yasa kaga duk wanda aka fidda waje yanzu, kaga duk ƙasashen Larabawa waɗannan da suke tafiya, musamman waɗanda suke tafiya Saudi suna yau karatuttuka, ba a koya masa ilimin injiniyarin na gaya ma, ko wani ilimi na likitanci, ko wani chemistry, ba a koya musu komi sai aƙida zalla. To sun dawo ba su da sana'a, kuma gashi sun dawo da takarda an ce sun gama karatu, kuma ba makarantar da za su je a ɗauke su aiki, saboda ba su yi ilimi mai amfani ba. Iya wannan baka aƙida aka koya musu. Saboda haka duniya ba su tuno komi sai masallaci, shine shagonsu. Za su zo unguwa su nemi wani ɗan ƙaramin masallaci su tsaya wurin su buɗe shi su ci gaba da bayanai, suna surutai, ana cewa daga Madina ya dawo. Ya kama wulakanci, yana tozalta mutane, yana zage-zage, yana cin mutuncin masu mutunci. To ya ci gaba da neman suna kenan. Ana nan yara su riƙa taruwa gaban shi, yana larabci, yana maganganu, saboda an ce ai Madina ya karatu. Duk malaman da ke wannan yanki ya ce jahilai ne.
Ƙwarai ku.
Mi zai sa ya kirkiri masallaci? Saboda ai shine shagon shi, tunda bai da sana'a, tunda ba za a ɗauke shi ya je ya koyar da boko ba, ai bai yo shi ba. Ba za a ɗauke shi likita ba saboda bai karanta ba. Ba za a ɗauke shi injiniya ba saboda bai karanta ba. Karatu ya na aƙida zalla kuma bai da sana'a. Saboda haka da jama'a sun ci gaba da taruwa wurin shi, ana ba shi fi sabilillahi, a nan zai ci gaba da aure, sai ya tara mata huɗu, yaya 40. Saboda haka abun da ya rage sai bala'i na duniya. Duk wata masifar da za ta ce wannan abun ba kyau, wallahi tallahi zai ce jinin ka ma ya halatta. Kai ni ina ma malaman ƙungiyar nan ma uzuri da suke kafurta ni. Shin wai in ba ku kafirta masu suka ba da ya ce ya hana maula, wa za ku kafirta duniya?
Haka ne.
Eh? Ni ba ce man arne ba, za a ce ma arne? Tunda na hana maula, na ce kowa ya nemi sana'a.
No maula.
No maula bai masu suka order. Eh?
Gaskiya ne.
To wajibi gwamnati sa ido. Wallahi wannan yaran namu da ake kwasa, da an ɗebi waɗannan yaran fa aka kai su suka yi wannan ilimin wanda babu sana'a cikin shi, alhali Annabi shi kuma da sana'a shi, kuma dukkan manzanni ma Allah ce suna da sana'a. Su kuma wannan an koyo ma aqida. Duk waɗanda ake yayewa a kawo ɗin nan, wallahi guba ce ake kawo mana, dan su ne suke zama kowace irin fitina. Kuma ko uban yaro ya ce ya yarda a ɗauki yaron shi a kai, shin ke gwamnati, da yaron nan da uban yaron nan kabba ƙarƙashin hukuma suke ba?
Ƙwarai ku.
Ki ce ke ka'idar duk wanda zai yi ilimi sai ina sana'ar da za a koya mashi. Kuma ka san wani abu? Shi wa in aka haihi yaro a Saudiya ya zama baka fata ne, an haife shi can, a ka'ida fa bai wuce makarantar sakandare. Daga sakandare ba su yadda ya jami'a, sai dai ko ya ci gaba da zaman banza ko ya dawo nan Najeriya ya jami'a. Inda zaka gane abin mugunta ce. Ba a ɗauka kowa ya shiga jami'a a can. Ai yanzu nan muna da su da ake kawo mana nan, wanda sun gama sakandare nan sai a kawo su nan. In sun gama sakandare can, to ba su da damar su yi karatun gaba da sakandare. Amma kuma daga nan za a ebe ku a kai ku jami'a a koya muku wannan aƙida, a maido ku a zube mana guba nan.
To.
Ba sana'a sai kafirta al'umma. Dole su ƙirƙiri wannan masallacin, ai shine shagon su, ai supermarket ne ai.
Haka yake.
Eh? Saboda haka wajibi gwamnati sai ta cire tunaninsu, saboda abin da ita gwamnati ke tsammani, saboda suna da yawan yin masallatai, suna samu gudunmuwa daga ƙasashe, za su zo su kangama masallatai. To mu kuma sauran Muhammadawa duka muna bin kowane masallaci sallah. To sai ya zama masallatansu kaf ga baki ɗaya mun tattara nan ana sallah, sai gwamnati ta tsammanin duk wannan jama'ar nasu ne. Su kuma sai su zo suna ta huɗu ba ranar Juma'a, suna zare ido, suna barazana. To duk wannan abu sai ya tsammanin al'umma su ne. Al'umma ne Muhammadawa kawai, mutanen gari. Mu ba mu can hawa ko ina sallah muke yi. Saboda haka duk abin da kika san zai taimaki ƙasa, gwamnati shi zaki.
Gaskiya ne.
Ba ruwanki da tunanin wani mai kare suna ba abin da zai iya yi maki, ina tabbatar muku da wannan. Daga nan ne sai su zo su ci gaba da assasa yara, suna zuga su akan cewa ya kamata a yaƙi Kiristoci. Kuma wai ƙasashen Turawan nan fa, ko gwamnatin ƙasar kuwa in za ta sayi makamai sai ta je wurin Turawa ta sau.
Dole ne.
Eh?
Dole.
To kai kuma anan a duniya ka ƙure basira ka ƙera bakan danko, kuma kai ne kake cewa wai zaka je ka yaƙi Kiristoci da sauransu. Ka yaƙe su ko ka takalo su su kashe ka?
Ƙwarai ko.
Eh? Daidai da gwamnatin ko in za ta sayi makami wurin su take saye. Ya kamata a haɗa ka da su faɗa. Kawai ana zanne lafiya shi kenan sai ku je ku takalo fitina. To kar ku ƙara bari gwamnati duk abin da kika san ya dace, duk wani abu da baka ga yanzu ko rigakafi aka kawo, wani abu da zai taimaki al'umma ba, sai an ta kambin malamai ana tallamin su. Saboda in baka ba sai su huɗu ba su ce ai wannan rigakafin mun ji labarin akwai maganin hana haihuwa ciki. Kaji mahaukaci uban haihuwa. Eh? To yanzu duk abin da ka san kana mu'amala da shi hannun nasaran nan kake. Yanzu duk nan inda muke cikin zannin nan, tun daga kyamarar nan zuwa wayan nan zuwa gilas zuwa duk wani abu, kujeru nan, komai akwai hannunsu ciki. Rigar da kake sanye akwai yadi ciki.
Ƙwarai ko.
Eh?
Gaskiya ne.
Duk abin da zaka so wani magani ka sha kuma su ne. In suna so su sa maka wani bala'i, ba za su sa ma cikin paracetamol ba?
Ƙwarai ko.
Wanda kuma baka isa ka rayu ka shekara guda baka samu wani abu na bature wanda ka yi amfani da shi ba, baka iyawa. Sati ma baka iya yi.
Gaskiya ne.
Tun daga abincin da zaka ci zuwa suturar da zaka sa zuwa maganin da zaka sha. Ta in sun niyyar sama wani abu ba su sa can ciki.
Ƙwarai ko.
A'a, kullum sai da a riƙa cewa ai an ji labarin wannan abun akwai maganin hana haihuwa ciki, kayya kayya. To bai yiwa kawai a saka a ce wai je ka yaƙi waɗanda kuma sun yi ka makami, sun yi ƙari, kuma ba su yi maka komi ba, haka kawai takala.
Ƙwarai ko.
Alaramma.
Alhaji.
Sannan kuma ina mamaki, wato ku 'yan Izala, na ma gane shirmen da kuke yi ma kwata-kwata ba ku bincike, haka nan kuka shiga Izala ba ku san matsayinta ba. Dan naji kuna man tsegumi kuna cewa na je wurin Kiristoci. To wai ba ku san su Kiristoci da su aka kama aka kawo ƙungiyar Izala ba? Daga baya ne kuka ci amana su. Su sun yi tsammanin abin kirki ne, kuka yaudare su. Sun yi zaton ku mutanen kirki ne. Da su aka kama aka kafa ƙungiyar Izala, daga baya kuka ci gaba da ce masu arna. Amma shugaban ku a Sheikh Ismaila Idris, wanda shi ya kirkira Izala, shi ya gaya mana, saurara ka ji, shi ya gaya mana da Kiristoci aka kafa ta, sannan bayan ta yi ƙarfi ne kuka ci gaba da ce masu kafirai. Amma kowa ya saurara ya ji.
Kuna tsammani in kun zaɓi ɗan ɗariƙa a yau ya zama shugaba a nan kasan, ko ya zama gwamna a nan kasan, ko ya zama wani daga cikin mutane, su waye masu laifi a kullum in ba Ahlus Sunna ba? Yaya dibara zai ɓace mana? Kuma ina bayyana maku, a cikin mushrikai gaba ɗaya babu dama dama, amma ana samu a cikin Kirista waɗanda suke dama dama gaskiya. Don menene? Ina iya kama ku misali da wasu anan waɗanda kusan su suka karɓi Jama'atu Izalatul Biɗa da an sata a cikin halaka, kamar a kasan Kafancan, in ba don an sami tsayawan Sarkin Kagoro ba, ba fa musulmi ba ne. Irin rigimar da yayi ta yi da mushrikai akan sai Izala ta yi wa'azi a ko'ina, tana da 'yancin yin wa'azi, ƙarshe ya ce su zo kofarsa su yi wa'azi. To ga sarakunan gargajiya, ko ba su ne suka taru a Jama'atu suka ce ba su Alkurani da hadisi ba? Su ne. Wani basara ke ɗaya ka taɓa jin ana rigima da shi yana goyon bayan Izala? Babu.
To kaji, lokacin da suka zo ba su da rinjaye, ba su da ko basarake ɗaya. Kiristocin da suka yi tsammanin mutanen kirki ne su suka kama masu a ƙofar sarakunan Kiristan aka riƙa yin wa'azin na Izala. To kuma yau ka zo kana cewa Yahaya Masussuka ya je wajen Kirista. Ashe su Kiristan su suka kafa Izala, sun ɗauka mutanen kirki ne ku. Daga baya sannan kuka zo kuka yi masa butulci.
Ƙwarai ko.
Yanzu wannan da Sheikh Ismail Idris ne shi ya ƙirƙira ta, kuma mutuwar shi ma kaɗai ba na shekara 25 da mutuwar shi, wannan wa'azin ya fi shekara 30.
Ƙwarai ku.
2000 ya rasu, yanzu kuma muna 2025. To yanzu kai dan izala kana da bakin da zaka ce masu ka ya je wurin kiristoci? Gashi kiristocin su suka kama ma malamin ku aka kafa izalai, daga baya kuma kuka riƙa ce musu arna, kuna cewa a yaƙe su. Kai, ka saurara, billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan tafiyar ta hi ƙarhin ka, ba ta taruwa.
Gaskiya ne.
Saboda abubuwan da muka tanada tun daga ranar da aka tsuguna aka kyankyasa ta kaf tana nan kan tahin hannuna. Kai dai kakka taba ni. Yawa, in za ka yi ƙungiyar ka, je ka ci gaba da ƙungiyar ka, amma in ka tsallako jalla, wallahi na fangare ka, wallahi sai ka dungura, ina tabbatar maka. Saboda haka kenan haka nan kuke shiga cikin da ba ku san me ke ciki ba.
Ƙwarai ku.
Alaramma.
Alhaji.
Bari mu gangara haka nan, sun dan mangaru.
Sun mangaru.
Bari mu gangara. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Alaikum salam, barka da zuwa.
Yau malam, barka da dare.
Barka da zuwa, ya ƙoƙari, ya jama'a?
Malam, alhamdulillah. Malam, kana magana da Yahaya Isaka Rabi'u daga Rijiyar Lemo, Kano a Najeriya.
Na'am.
Kawai kallahu, ya gajiya kuma?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari, ya jama'a?
Kamar wallahi alhamdulillah.
To, barka da shigowa.
An sha ziyarce ziyarce kuma alhamdulillah muna yi wa Allah godiya.
Wallahi alhamdulillah.
An yi lafiya, an gama lafiya, kuma an samu nasara fiye da yadda nake tunani.
Wallahi alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara nasara. Alaramma.
Alhaji.
Akwai wani tsokaci kuma.
Na'am.
Wato kamar su masu ƙarya suna har yanzu da suke mamakin zuwa wurin kiristoci. Na farko ya nuna ba su san ƙur'ani ba, ba su san tarihi ba. Ya kamata da sun karanta tarihi, su karanta Asiratun Nabawi Ibn Hisham na Ibn Hisham, ko kuma su karanta Tarihu Tabari. An ce akwai lokacin da tsanani ya tsanani, sai manzo Allah ya tura sahabbai ya ce su tafi Habasha wurin wani kirista ana ce mashi Najashi don su samu sauƙi.
Ƙwarai ku.
Shi kuma Najashi shi ya kama su ya rungume su.
Tabbas.
A to ina wannan tarihin? Kaga ba ku san Qur'ani ba, ku san tarihin ba. Yana nan a cikin wato Asiratun Nabawi ne Ibn Hisham, juz'ul awwal. A cikin Tarihu Tabari kuma ya ce inda mashtadda al-adha Quraish lil muslimina bil hijra, sai ya ce fi Makka khassa ba'da al-jahr bid da'wa, amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ba'd ashabihi bil hijra ila al-Habasha. Bayan abubuwa sun yi tsanani, mumine suna cikin wahala a Makka, sai manzo Allah aka ce ya ce su yi ƙaura su tafi can garin Habasha, akwai wani Krista, li'anna fiha malikan adilan la yuzlamu indahu ahadun. Akwai wani mai mulki mai adalci, shine Najashi, wanda shi ba a zalunta kowa a gaban shi. Saboda haka su yi ƙaura su tafi can. Sai suka je suka samu mafaka wurin Kirista. Gashi wa cikin littattafanku an ce manzon Allah shi ya tattara wasu sahabbai da suka shiga tsanani, ya ce su ta yi su nemi mafaka wurin Najashi, Kirista ne, kuma sahabban suka tafi can, kuma ba ce sun kafirta ba.
Ƙwarai ku.
Kaka sara kaka, kaga ba ku san littattafan naku ba, kuma ba ku san mi ba, ba ku san Qur'anin ba, kuma ba ku san tarihin ƙungiyar taku ba.
Ƙwarai kuwa.
Gashi mun kawo muku tarihin ta, komi ku ba ku sani ba. Malam Ɗibgau kenan, kai ba abin da ka sani kenan. Allah shi kare mu.
Amin, amin.